Sunana Malam Gali Musa Katsina, kuma ni ma'aikaci ne a ma'aikatar wasanni ta jihar Katsina, kuma ni ne sakataren wasannin gargajiya na jihar Katsina baki ɗaya.
To, Malam Gali, a taƙaice wane ne Malam Gali a jihar Katsina?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Malam Aliyu, Malam Gali wanda ya shahara ne a ɓangaren wasannin gargajiya. Ina cikin wannan system ɗin tun 1998, shekara ta 2988. Kuma shekarar ce aka fara wasan gargajiya na dambe da kokowa a wasanni na ƙasa baki ɗaya.
Bara mu ɗauko abin da ya shafi wasan gargajiya, musamman dambe, wanda za mu iya cewa shi ya fi shahara a arewacin Najeriya. Harkar dambe, me kake gani ya kamata a ce musamman a jihar Katsina dambe ta kai?
To ai Malam Aliyu, duk abin da ake yi a dambe a jihar Katsina ta yi shi. Babu record ɗin da bata aje ba. Ita ce ta jiha ta farko wadda ta fara ɗaukar gol a wasan damben gargajiya na ƙasa da aka gudanar a jihar Imo 19 shekara ta 2988, wadda 'yan wasan damben su suka ɗauko wannan gol a wannan wasan, wannan gasa da aka shirya aka yi ta.
Ana ganin damben gargajiya, musamman bara mu ɗauki ƙasar gaba ɗaya Najeriya. Ana ganin kamar wasan damben gargajiya har yanzu bai kai matsayin da ya kai ba in ka kwatanta dambe da irin su kokowa a wasu ƙasashe irin su Senegal, wanda za ka ga gwamnatoci sun shigo wasan ka'in da na'in. In ka duba irin su Nijar, gwamnatocin ƙasashen sun shigo wasan kokowa ka'in da na'in. Najeriya, a arewacin Najeriya dambe shine wasan da ya fi shahara. Me yasa dambe har yanzu ya ƙi ya kai matsayin da ya kamata ya kai?
Alhamdulillahi Aliyu, me kuke ma garaje? Ai yanzu in ka duba da dambe sai da ma aka soke shi daga cikin wasannin gargajiya, wasannin ƙasa da ake kamar festival da ake yanzu. Da an cire shi, sai dai a maida shi optional in an ga dama a yi shi. Yanzu kawai ya shiga cikin wasannin da aka sanya doka ma ce. Doka ce duk wasan da za a yi na gargajiya na ƙasa baki ɗaya sai an sa dambe. Saboda me ya kawo haka? Tasowar da yake yi yanzu. Yanzu baka da wasan da ya zama sana'a kamar wasan dambe. A gargajiyance babu shi. Ko kokowa da ake yanzu ga ta babu ma ita a cikin wasan mu, baya cikin, ba a sa ta cikin tsarin wasannin da za a yi ba yanzu. Amma dambe yana ciki, shine na farko ma a wasan gargajiya. Saura guda biyun duka alfarma suka ci.
Idan ka duba za ka ga dambe ya shiga wasan ƙasa, festival kenan. Kuma kai a jihar Katsina kana daga cikin ɗaya da wasu za mu iya cewa masu horar da 'yan wasa wanda suke bugawa jihar Katsina wasanni, musamman dambe. Kana zuwa shekara nawa ma dai a taƙaice, shekara nawa kana ɗaukar 'yan wasa ka je da su wasan ƙasa?
Alhamdulillahi, na fara ɗaukar 'yan wasa na damben gargajiya a lokacin da aka yi festival, wasan festival a Kaduna. Muka zo muka tai da su Kaduna, aka yi wasa aka tashi, nan ma mun yi nasara. Wannan shine hitata ta farko lokacin da aka yi Kada 2006. Daga Kada 2006 muka tahi Abeokuta Gateway 2008. Nan ma mun yi rawar gani, saboda nan ma mun samu nasarori da yawa a ciki. Daga nan kuma muka dawo Aka tafi Port Harcourt. Nan ma mun tai da 'yan wasa kuma mun yi nasara. Ba inda muka samu ƙalubale, gaskiyar magana. Daga Port Harcourt muka dawo muka tai Lagos 2012. Nan ma mun yi rawar gani sosai. Sosai, ba wai ƙarama ba. Sai muka dawo muka tai abin wannan wurin Edo. Nan wurin ne nan muka samu nasara a ɓangaren wasan dambe, kuma muka samu nasara a ɓangaren wasan kokowa da langa. Nan ma Katsina ta yi rawar gani sosai.
Sau nawa ka taɓa kawo wa jihar Katsina gold medal?
Alhamdulillahi, a kada mun samu silver medal. 'Yan wasa biyu muka uku muka tai da su, biyu suka yi wasa, ɗaya kai har final. Mun samu silver a nan. Hitata ta farko. Hitata ta biyu mun je Lagos. Nan ma mun samu silver medal. Ba mu samu gold ba. Sai muka zo muka tai Port Harcourt, Rivers. Nan ma quite sure, alhamdulillah, mun samu nasara, mun samu silver, mun samu bronze. To, da muka dawo wasan dai da muka samu nasara a kan shi, wanda kowa yanzu ya ƙura mana ido ya ga Katsina saboda tasowar da take yi yanzu, tsakani ga Allah Aliyu, ba ni iya ce maka ga wai iyakar jihohin da suka zuba mu ido yanzu. Wannan festival da aka je Rivers, wai Delta. Ka gane? Delta nan ne muka yi aka yi juye ba ni ƙwaryata. Wasan gargajiya ya yi rawar gani wadda bai taɓa yi ba a Najeriya, kuma musamman a Katsina. Saboda yawan kyawun shirin da muka yi da kalar 'yan wasan da muka tai da su da kyautatawar da muke yi masu, shi ya jajanta wannan abun ga da addu'a ku irin ku mutane. Shi ya haddasa mu wannan abun ga muka samu nasarar da ba a taɓa samu ba a arewacin Najeriya. Sai mu muka samu wannan. Mun samu gold medal biyu, mun samu silver ɗaya, mun samu bronze ɗaya. A ɓangaren wasan dambe. Mun je da 'yan wasa guda biyar, huɗu suka yi nasara, ɗaya ne bai samu nasara ba.
Bara mu ɗan dawo baya. Ko kuma in ce kafin mu dawo baya. Wannan shekarar za a buga festival.
Insha Allah.
A wace jiha za a wasa wannan shekara?
To, alhamdulillahi, wannan karan za a buga festival a jihar Ogun.
Ogun. Ka ɗau ɗamara na zuwa da 'yan wasa Ogun. Kana da ƙwarin gwiwa na kawo jihar Katsina gold medal guda nawa kake da buri na kaga ka kawo jihar Katsina domin ka fidda jihar Katsina kunya?
Tsakani na ga Allah Aliyu, na ji daɗi da kai mana wannan tambaya. Ni a rayuwata ba mu taɓa jagoranci muka tai ko abin ga ko nan da ƙofar ƙaura ba in ce maka na te zan dawo haka nan. A'a, ni ina da yaƙinin shirin da muka yi bana. Bi iznillahi ta'ala sai nasarar da muka samu wannan karan sai ta wuce wadda muka samu baya. Saboda kalar 'yan wasan da muka tai da su yara ne matasa, sun san damben kuma suna lokaci. Ka san duk abin da aka ce maka wane na lokaci, to ka ƙyale shi da lokacin da yake yi. Kai mu kanmu jagorancin da muke lokaci ne. Wata rana sai dai mu ga wasu na yi. Amma in kana lokaci to sai dai a ƙyale ka kawai, lokacin ka ne.
Bara mu ɗan dawo baya kaɗan.
To.
Ɓangaren wasan damben gargajiya a jihar Katsina. Kusan za mu ce Katsina tana daga cikin jiha wacce yanzu take ƙoƙari a Najeriya wajen ta ga ta haɓaka wasan, musamman wajen sawa 'yan wasa gasa da kuma dai wato ɗaukaka wasan. Kusan za mu iya cewa Aminu shine yake jagorantar dambe yanzu a jihar Katsina. Ya kake ganin irin ƙoƙarin da yake yi a jihar Katsina?
Gaskiyar magana, duk wani Bakatsine sai dai ya jinjina ma Aminu kuma ya mai godiya. Saboda Aminu duk abin da ɗan dambe ke nema na kyautatawa don ya ga ya riƙe shi ya zauna ya kyautata ma mutanen Katsina, to Aminu na yin shi. Kuma Aminu ya san tare, ya san tare, kuma ɗa ne da rabin ɗaya.
Saboda shi so yake ga tahiyar da za mu yi yanzu, me za mu kawo ma mai girma gwamna da jihar Katsina gaba ɗayanta. To shi ne gaban Aminu yanzu, ba wani abun gaba. Kuma ni ma kaina nan wurin shi ne gabana, Malam Aliyu. Saboda tsakani ga Allah, 'yan wasan da muke da su yanzu ba ni iya ce maka ai sun yi kowa, amma da ka hiɗi ɗaya sai ka ji duk Najeriya yanzu shi ake pointing a ce ai wani ake nema, ai yana Katsina. To ka san shi yaƙi ɗan zamba ne, ba ka yi tuwa ga gwada wa duniya na taho da wani, na taho da wani. A'a, a bari wannan nan Allah shi zai joji, shi zai yanke hukunci, ko muna sa ran zai yanke mana hukunci daidai da abin da muke tunanin zai kyautata mu shi Allah.
A matsayinka na wanda ka daɗe kana kallon wannan wasa, a yanzu a wannan wasa musamman a festival, me da me kuke so? Ka ɗau shekaru kana zuwa harkar wasan damben gargajiyan nan, me da me kuke ganin kuna so a gyara a festival wanda kuke ganin shine wanda yake kawo muku naƙasu?
Haji Aliyu, wai ba wai ka ce na daɗe yana zuwa ba, duk sakataren da ke Najeriya ba wanda ya daɗe bisa kujera irina. Kuma ba wanda ya san harkar wasannin damben gargajiya da wasannin gargajiya wallahi irina. Inda za a biye mani ni yanzu, to da wasan damben gargajiya ya wuce wannan. Bai yiwuwa ni da kai mun san yadda ake dambe, kokowa, langa. Ka fahimta? Su ne wasanninmu na arewa. A ce an ɗauki wai president na shugaban wasannin gargajiya wai an ɗauko shi daga Bayelsa. Ni ƙalubalen da nake ma mutane ke na har gobe.
Kuma an ce wasan gargajiya na arewa.
Kuma an ce wasan gargajiya a arewacin Najeriya aka san shi. To dan me za mu bari mu arewacin Najeriya wani ya ɗauke mu shi ya maida mu shi Bayelsa?
Ba ka ganin sakacin ku ne?
Kwacewa na yadda.
To ya za ku gyara wannan sakacin?
Abin da nake kira ga yanzu dukkan wani mai kallon wannan shirin ya ɗauri niyya cewa mu muna bisa wannan kujerai ne, muna mun zuba koman mu ga wa zai taimake mu wannan abin ganye ya haɓaka don mu kau da wancan ciwon da ke gare mu, saboda babban ciwo ne. Idan misali zan je Lagos in buga ayo, ni ɗan Katsina na san abin da ake ce ma wasan ayo, wai shi ma wasan gargajiya ne wa, ko wasan abola, na san abin da ake ce ma wasan abola. To yanzu Aliyu, in gaya ma gaskiyar magana, wai an cire dambe wai kokowa daga cikin wasannin da za a yi yanzu, an kawo wasan ayo. Me ya kawo haka? Saboda su ke yi, mu ba mu da waɗanda za su hito su ce mana ai su faɗa kan wannan abu. Wanda mu ina kira ga mutane, ina ƙara kira ga waɗanda ke son wasannin gargajiya da Allah su yi amfani da basirar da Allah ya ba su har suke son wannan abun. Su hito su yaƙi wannan abun, a hiddo ma waɗannan wasanni martabarsu. Saboda idan yaranmu suna waɗannan wasannin, kaga misali wasan kokowa, bai yiwuwa kana shan taba kai wasan kokowa ko kai wasan langa. Kai dukka in kana wani shan wata ƙwaya wallahi ba ka iya waɗannan wasannin. Malam Aliyu. Kuma wasannin nan dukansu sana'a ce. Yanzu in ka ɗauki wasan dambe, duk duniya ma yanzu ba in ka cire ƙwallon ƙafa ba wasan da ake kallo a zuba mai kuɗi irin wasan dambe. Saboda abun ban sha'awa, abun ban mamaki, ya da bature ya san ya zo ya kalli dambe har ya daɗa hannu a yi dambe da shi. Malam Aliyu, kaga ya wuce wasa ya kai ga sana'a. Gaskiyar magana sana'a ce. Ka gane? Sana'a ce.
Yanzu wanne matsayi kuke so damben ya kai?
Mu muna son matsayi yadda ya wuce ƙwallon ƙafa. Ya kasance akwai academy da yawa yanzu na dambe. Za ka ga ɗan dambe yanzu an yi modernizing nashi, ba ka ganin ɗan dambe yana ya gurje huska ko ya yi wani abu. Wani in ka gan shi ba ka ci ɗan dambe ne. Akwai su kai ka sani.
Malam Gali, yanzu jihar Katsina tana daga cikin jihohin da suka ɗauki wasannin da muhimmanci, tunda yanzu har ta ɗau ɗamara na gina arena, wato kamar fili na damben. Ta gina ɗamara na gina hotel-hotel na kwanan 'yan wasa. Ta gina ɗamara na kawo asibiti saboda 'yan dambe, ita gwamnatin jihar Katsina. Ya kake ganin wannan irin yunƙuri na jihar Katsina?
Alhamdulillahi, wannan tunani ne na mai girma gwamnan Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD, da waɗannan daraktocin nashi da ya sanya ɓangaren wurin, da darakta na History and Culture, Da darakta na sport. Dukansu mutane ne masu tunanin nesa. Me za su kyautata ma mutanen Katsina waɗanda za su ga gwamnatin wannan bawan Allah tana yi? Shi ko Malam Dikko Umar Radda, duk inda ka sa, duk inda ci gaba yake, to can idon shi yake. Wallahi baya kallon ci baya. Ci gaba yake, shi yasa Allah ke bashi nasarori. Malam Aliyu. Kuma da kake ganin gabana na ji an yi magana academy ta dambe. Ai academy ta dambe ba dambe kaɗai za ta koyar ba. Za ta koya har karatun boko da na karatun Alƙur'ani. Da yadda za ka koyi sana'a in ka gama damben nan ka kai ya za a yi ka riƙe rayuwarka ta ci gaba. Ka ko ga ai ba ƙaramin tunani ba ne suka yi. Ko ba haka ba ne ba?
Eh, Malam Gali, lokaci na hararan mu. Me za ka rufe mun da shi?
To, ni zan tabbatar ma mutanen Katsina da kuma cewa mu Katsina mun shirya maganar tahiya da 'yan wasan dambe, kuma muna da yaƙinin cewa in Allah ya yarda, in Allah ya yarda za mu hidda Katsina kunya da mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma daraktan wasanni na jihar Katsina. In Allah ya so ya yarda. Na biyu, Aminu. Aminu ina kira gare shi ya ci gaba da jajircewa kuma ya ci gaba da haƙuri. Saboda duk wanda kaga yayi haƙuri bai tadda ba kaɗan yayi. To yayi haƙuri kuma ya sa jama'a su ci gaba da yi mamu addu'a jagoranci. Muna neman jagoranci ga Allah. Allah ka sa mu hita lahiya, mu je lahiya, mu dawo lahiya. Kuma Ubangiji Allah ya sa waɗannan gwalagwalan guda biyar mu ɗauke su.